Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu saurare, za a sauraron tattaunawa kenan da aka yi a bisa ga maudu'in wasiyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ya bari akan 'ya'yan gidansa, wanda dai Maulana Sheikh Mallam Abu Ruqayya da kuma Sheikh Mallam Abbas Yahya su ne suka tattauna a bisa wannan maudu'i a cikin zauren Adda'i ila da awaki la Amirul Wa'izin. An yi wannan tattaunawar a yau Talata, 6 ga watan 12, shekara ta 2022. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi Malam Hussaini, shugaban matasa, bisa lamba 994 64 00 48. Ga masu buƙatar wannan karatuttuka ko wannan muƙabala sai a tuntuɓi Malam Umar Da'iyan Lahi a nan wajen masallacin Tande. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama, a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, mune wa kowa fatan alkhairi a duk inda yake. To, kamar yadda ake ganin fasta a Sayyidi Sheikh Malam Abubakar Al-Aqdasi da sauran mukarrabansa irin su Sheikh Malam Yahya Al-Qadiri a dangane da karatu da za a gudanar da shi yau a gidan da ake kiransa da suna Adda'i ila da'awati Amirul Wa'izin. To lalle tattaunawa ce za a yi a yau ranar wato Talata kinnan da muke ciki, insha Allah subhanahu wa ta'ala, tare da babban malami a Sheikh Ustaz Abbas Agadez kenan, domin ainihin wato bayyanawa ainihin wato al'umma musulmi ainihin wato a hakikanin wani hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya yi magana, ko kuma in ce da ya kira al'ummarsa wato a kansa. Wannan ku hadisi shine wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa a lokacin ainihin wato hudubarsa kenan, yake cewa na bar muku ainihin wato nauyaya guda biyu, wato na bar muku sakalaini kenan, su ne a kitabullahi wa itrati ahla baiti. Da waɗannan ahlul baitin da annabi ya faɗa cewa ya bar mana Qur'ani da ahlul baiti, iyalan gidansa kenan, wato ahlul kisa. To shine za mu tattauna a kansa domin nuna wa al'umma cewa shin ahlul baiti nan da Allah ya faɗa, da annabi kai alaihi salatu wasalam ya faɗa, shin yana nufin ya bar mana su ne a matsayin wato mu su zamanto jagororinmu a addini, mu yi koyi da su, su zamanto limamai a gare mu a cikin addini, ko kuma a'a ya yi kamar yadda Malam Abbas yake nuna cewa, ko kuma a'a ya nuna cewa wato a'a soyayya ce ko abin da ya kama da haka, ba wai mu riƙe su a matsayin limamanmu ba a cikin addini wanda za mu ke koyan addini a gurinsu. So wannan tattaunawa tamu insha Allah ta'ala yau za ta yi tarkizi akan wannan gaba ce kaɗai, tarkizi akan gabar da annabi sallallahu alaihi yake cewa ya bar mana abubuwa guda biyu, Qur'ani da ahlul baiti. To shin ahlul baiti da annabi ya ambata a nan, annabi yana nufin mu riƙe su a matsayin limamanmu waɗanda za mu koyi addini a gurinsu, ko kuma a'a ba haka annabi yake nufi ba? To wannan shine abin da za mu tattauna domin mu ga abin da ainihin wato a ruwayoyi suka tabbatar da kuma ainihin wato abin da yake shine mafi inganci bisa maganganun malamai dangane da ma'anar wannan hadisi. Allah ya ba mu ikon ainihin wato abin nawa, kuma ya ba mu ikon ainihin wato aiki da gaskiya da kuma ainihin wato tsayuwa a kanta a duk inda ta bayyana kuma ta fito. Allah ya karfafi malaman namu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan jama'a cikin adda'i ila da'awat Amir al-Wa'izin kowa yana lafiya. Mala Abu Ruqayya ya yi sanarwa ta zo gare. A cikin sanarwa akwai ba da labarin cewa an canza maudu'i wanda muke ciki. Kuma na yi mishi jawabi cewa canza maudu'i ba matsala ba ne, amma ni wajen na ɗauke shi kamar an ba da kai ne a bisa ga wanda ya gabata. Saboda haka ina jiran shi a cikin wannan sabon maudu'i ya shigo da bayanai waɗanda yake da buƙata don saboda samun amsa daga wajena.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, Sheikh Malam Abbas, idan Malam yana kusa, so insha Allah ta'ala sai ya matso kenan. Sai dai kafin mu shiga cikin karatu, na ji Malam ya ce kaman an canza maudu'i, so amma ba wannan da ba ta motsa ya zo ko a ci gaba da abin nan kin kamar da ya faɗa, a zo ko a ci gaba da karatun. To ina cewa ga malam kaman ko bai saurari wannan sanarwar baga ta nan ya koma ya saurare ta wadda muka saka ta kamar yadda muka faɗa masa jiya sai lokacin da muka abin na kina. A taƙaice ne maudu'i ba a canza shi ba, yanda yake a da shi ne. Kuma zan ƙara maimaitawa idan akwai kuskure bisa yadda muka ajiye da kai, kamar yadda na saurari wancan bokarkin naka wanda yake kunshe da cewa an so shi dangane da abubuwan da na challenging kinka, sai ka ainihin wato gyara. Abin da na faɗa shine na kunna wancan saƙo naka, daga ciki sai na ji wannan farko ma lallai baka ba da ansa daidai ba. Tuhumar da muke muku ta cewa ba kwa ba Ahlul Baiti haƙƙin su, ma'ana ba kwa biyayya gare su, ba kwa bin Ahlul Baiti kamar yadda Allah yake so da annabinsa. Yadda muke kuma tuhumar da farko, sai daga ciki ka Musa cewa hadisin da annabi ya ce ya bar mana Qur'ani da iyalan gidansa, ka ce a ba ana nufin cewa ya bar mana su ba ne a matsayin limamai, su zamanto su ne jagorori a addini da dai sauransu. Ni kuma sai na ce la, to da ka akan wannan za mu tauna kan tabbatar da cewa annabi ya bar mana su ne a matsayin limamanmu waɗanda za mu koyi addini a gurinsu, mu fifita su akan kowa, su zamanto su ne sama da kowa, suka fi kowa sanin addinin Allah, su zamanto sun ji a taƙaice jagorori lamba ta ɗaya. To wannan shine aka abin da za mu tauna duba da wata ansa da ka bayar insha Allah subhanahu wataala. Idan abin yayi daidai to malam sai mun bayani insha Allah ta, idan akwai kuskure kenan sai mu gyara, domin wannan shine asul a cikin ainihin wato tantanawa. Idan mun fahimci juna tun daga farko to tantanawa sai ta a cikin sauƙi. Amma idan da farko ma muka tashi a baibai, kila ban fahimci abin da kake nufi ba, ni ba ka fahimce ni ba, to sai ga tantan ba ta natija ba. So amma yanzu idan ka ji abin da na faɗa yayi daidai da abin da za mu tantauna, yayi daidai da abin da ka fahimta bisa tattauna da za mu yi, yayi daidai da abin da na fahimta, to sai mu ci gaba karatu insha Allah. Sai na yi kamala.
To masha Allah, Malam Abu Ruqayya, na saurari wannan jawabi. To amma abin da yasa na yi magana cewa an canza maudu'i, saboda duka mutane waɗanda suke tare da mu sun sani cewa abin da muka fara magana a kan shi shine a cikin waɗanda matsaloli ne ko kuke ganin mu mun saba ma Ahlul Bait. To ka ɗauko bayanai, daga cikin bayanan ka fara ganin waɗansu abubuwa wanda kake gani a cikinsu ne muka saba ma Ahlul Baiti, har ka ɗauko maganar neman gado da Sayyidina Fatima da Aliyu suka yi wajen Abubakar As-Siddiq, kuma kisar ƙarshen ta dai Abubakar Siddiq bai ba su ba. Da haka kace a nan wurin a gurguje ne zan yi maka saboda kar abu ya tsawo, mu mun goyi bayan Abubakar, mun saba ma ra'ayin Ahlul Bait. Sai na baka amsa a game da wannan, wanda ya kamata amsan nan ka bayyana karɓarka a cikinta ko kuma rashin gamsuwarka. To cikin bayanin da kake ne sai ka zo habbisa wannan gabakin cewa tunda mu ba mu ma yarda da Ahlul Bait su ne limammai, to a ciru daga wannan bayani a koma zuwa wannan. Saboda a lokacin ne amsa na baka akan cewa sai jana Ali da kanshi ya nuro daga baya kan cewa rashin raba gadon a tsakaninsu shine daidai, saboda Allah ya makana mai al'amari a cikin hannun shi kuma bai raba ba. Wanda tambayar da na yi maka a wannan lokaci na ce shin ya raba da ya zan shugaba ko bai raba ba? Sai ka ce bai raba ba saboda shi ba dukiya ta sha mai kai ba. To na baka amsa a gurguje, na baka amsa a gurguje daidai wannan lokaci na kwatanta maka wannan ba hujja ba ce wadda ke nuna Sayyidina Ali ya yarda da ra'ayi shi na farko. Abinda an magana ta gaskiya cewa dama tun da farin ma abinda suka nema saboda suna tamaha haƙƙi ne wanda Allah ya tabbatar musu da shi, ba don suna son duniya ba ne. Kuma daga baya da ya hau mulki, abinda ya sa bai shiga zancen bayan raba saboda ya gano cewa dukiyar da maki Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari cikin hannun wali al'amr take, wali al'amr shi ke tasarrufi a kanta.
Lalle lalle ba a gadon ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, don inda ana gadon shi kuma ya zauna bai raba gadon ba, to nan wurin kuma kamar ka tuhumci Sayyidina Ali ne da cewa yana take umarni na Alkur'ani da umarni na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda rashin son duniya baya hana mutum ya zartar da hukunci na raba gado ga ma'abutan shi kamar yadda Allah ya umarni. Da haka wacce amsa ba ta yi ba, kuma wancan bayani bai samu shiga ba. Kuma a ƙarƙashin wannan bayani mutane sun gane mu ke tare da ahalin baitin ma, saboda shugabansu da kan shiga bisa inda ya tsaya. To shine na ce, amma duk da haka in kana so ba dole sai mu ƙarasa wannan matsala ba, sai a bi ka a cikin wannan kin a shige ta ita ma a tattauna, domin akwai gaɓaɓuwa muhimmai wanda ya kamata ka san da su kuma ka gane suna da cikas a mai duk ga wanda yake da wannan da'awa.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه الأكرمين الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بايعك يا الداعي إلى دعوة أمير الواعظين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da ma dukkanin yan uwa wanda za su ware mu nan gaba, wanda ma ba sa cikin wannan majmu'a gaba ki ɗaya, muna game yan uwa da sallama ta wato aminci kenan gaba ki ɗaya. A gurguje akar makallahu, na ji wannan sako naka. Abin da nake cewa shine dangane da wannan magana da kai, maudu'i ne na musamman akan ta. Kenan idan akan ta kake so a tantauna fa ni'ima, sai a tantauna akan ta, domin babu tawafuqi tsakanin maganarka da maganata, dole tabayuni ne tsakanin su, kamar yadda malamin askari yake kawo a cikin abin nan. To da haka kenan tunda ba mu yi tawafuqi ba, dama dukkan su za mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Kuma alhamdulillah da kanka ma ka ce daga cikin abubuwan da na jero, kuma ina ga ita ce ma ta ƙarshe, wannan mas'alar ta rabon gado, shin ana gadon annabi ko ba a gado, shin Abubakar da ya hana shi ne a daidai ko Fatima ce a daidai? Ina ga wannan ita ce mas'ala ta ƙarshe wannan na zano. So da haka wancan tun da su ne na farko farko kuma su ka Musa, ina fatan za mu hille su sannan sai mu dawo kan wannan ita ma gabaki ɗaya, don baka ba da ansa ba, ba zan sake maimaita abin da ka faɗa ba saboda kan hankalin na mai ƙara koma can wani guri, abin da muka zo domin sa ba mu yi sa ba ƙara koma wani guri. Da haka wannan aje ta a matsayin idan mun gama da waccar insha Allah ta'ala sai mu faɗo kan wannan kin ita ma ta danganan da ainihin wato gadon wannan kin insha Allah. Amma yanzu mu shiga ta ainihin wato wanda muke yi a kai tsaye yanzu, wanda muka zo domin ta, shin annabi ya bar Ahlul Baiti a matsayin mu riƙe su a matsayin jagororin mu a cikin addini ko ba haka ba?
To bismillah mala Abu Ruqayya, sauran zancen za ka ji shi lokacin shi. Bismillah jika.
To alhamdulillah, kamar da malam ya ba da dama mu shiga cikin maudu'i kai tsaye. Dalilin mu na farko wato da yake tabbatar mana da cewa lalle annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya faɗa a hadisi cewa ya bar mana abubuwa guda biyu, as-saqalayn, Qur'ani da Ahlul Bait, ya bar mana su ne a matsayin wato mamayansa waɗanda za mu koyi addini a gurinsu, sannan su zamanto jagororinmu a cikin addini, kamar yadda mazhaba ta ko kuma in ce makaranta ta Ashabul Kahfi wa Raqim ƙarƙashin jagorancin shugabanta al-Imam Dr. Sheikh Abdul Jabbar hafizahullah wa ra'ah yake tabbatar mana da cewa addinu bima qala ad-dalilu wa innani amilu ila haythu ad-dalilu yusawwibu. To da haka kenan addini shine abin da Allah ya ce kuma abin da annabi ya ce wanda ya inganta daga annabin. So da haka kenan ba ma tabbatar da wani abu bisa ra'ayinmu domin ba kowa ba ne. Shi yasa muke buga ƙirji a har kullum muke godewa Allah, babu wani abu wata mas'ala da malam ya buga ta akai face a yana da dalili cikin Qur'ani ko hadisi ko magabata akai. Shi yasa kullum yake ƙara gaba. To ba wani magana ce a gaban mu. Da haka a taƙaice ba wai bakin mu ba ne tabbatar da haka din, baki ne mai tsarki wanda la yantiqu wa anil hawa, bisa fahimtar mu ya tabbatar da haka. Abin da zai nuna haka shine dalilin mu na farko, yan uwa, idan akwai Mai littafi mai suna Sahihul Jami' as-Saghir. Maimakon in ɗauko ainihin wato abin nan, kwamman ka ainihin wato abin da zai yi ba mu sauƙi, tasihin da malamai suka yi wa hadisin. Ga Sahihul Jami' as-Saghir, wato wa ziyada ko kuma wa ziyarati na da Imam al-Albani, da wanda yake da shi ya buɗa domin ya ga dalilin na farko dangane da wannan mas'ala. Idan muka cikin wannan littafi, na'am, a wannan littafi da muka ambata, idan mutum ya diba cikinsa sai ya koma shafin takara na 482, 482 safha, raqamin safha kenan. A wannan raqamin safha sai mutum ya diba kan hadisi mai lamba ta ainihin wato 2457, wato 200, a lambar hadisi 2457. Za mu ji Annabi sallam bayan mali ya ce sahihun, hadisi na tabbatar ga Annabi ya inganta. Sai majmal ya ce inni tarikun fikum khalifatayn, kitab Allah hablum mamdudun ma bayna as-sama'i wal ard wa itrati ahli baiti wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Ga hadisi nan kamar yadda yake, abinda Annabi yake faɗa yana mai tabbatar da cewa ni na bari a cikin ku, ko kuma na bar muku a cikin nan naku ya ku sahabbaina da ma dukkan al'ummarsa. Bami ne da khitabin sa yana kuma ga sahabban Annabi wanda suke a zamanin sa kenan, yana gaya musu cikin hudubarsa, yace na bar muku khalifataini, mamaya guda biyu. Idan aka ce khalifataini, malam sai gaya mana a ka'ida ta malaman lugha da kuma ka'idar Hausawa, in an ce wani halifan wane ne, me ake nufi akan haka? Abin da muka fahimta mu da bisa fahimtar mu, duk abin da aka ce wannan shine halifa na, duk malamin da aka ce wannan halifa na ne, bayan baya nan bana nan na tafi, ko ya san me matsayinsa. So da haka Annabi sai ya ce guda biyu ne, amma littafin Allah da kuma ahlul baiti, ga sunan su ne itirati ahlul baiti. So da haka na bar muku su a matsayin halifofi na wanda bana nan su za su maye mini abin da kuke nema a guri na, duk za ku samu a nan. In ku a cikin Qur'ani da ahlul baiti duk za ku samu insha Allah. To wannan shi ne na farko na cewa su ake riko a matsayin jagorori.
To Malam Abu Ruqayya, ka kawo gundarin riwaya ba tare da ka fassara mana riwayan nan ba daga lafazi na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni tarikum fikum khalifataini. To bari in koma da ke cikin Muslim, sai ka ji yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi da waɗannan khalifofin guda biyu. Idan ka shiga cikin Muslim, cikin kitabu Fada'ilus Sahaba, juz'i na 7, shafin hadisi na koko lamba hadisi 2408, wanda shi Imam Muslim ya fito shi daga Abu Hayyan, shi kuma ya ce haddasa ne Yazid ibn Hayyana, zuwa inda aka je wajen Zaid ibn Arqam. To daga cikin hadisin daidai gabar da nake so in kawo shine yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ayyuhan nas fa innama ana basharun yushiku an ya'ti rasulu rabbi fa ujiba wa ana tarikum fikum thaqalaini. Thaqalaini ne sune dai khalifataini dai. Yace awwaluhuma kitabullah, kamar yadda ka gai can, fihi al-huda wan nur fakhuzu, sai ce fakhuzu bi kitabillah, sai ce wastamsiku bihi. Wannan shine fassarar da Annabi yamma wannan hadisi. Yace ku riko da littafin Allah kuma ku yi riko da shi, ba wastamsiku bihi ma ba, wastamsiku bihi, ku yi riko da littafin Allah. Fa hassa ala kitabillahi wa raqaba fi, summa qala wa ahlu baiti udhakkirukum Allah fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti. Wannan tukun cikin al-maqam al-awwal ita ce fassarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yamma wannan hadisi da kanshi. Abu biyu ne ya haɗa wuri guda, amma ce ga wanda za ku riko da shi ku yi koyi da shi, yace waɗanda su kuma ina tuna muku sha'anin Allah cikin su, ku ji tsoron Allah, ku so su, ku ƙaunace su kenan. To wannan fassara Annabi kenan da kanshi, wanda ita ce za mu fara gabatar maka da ita Wajen fassara wannan hadisin tukwana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallahu Sheikh Mal Abbas, afwan, yana da kyau mu riƙa dan gaggautawa saboda lokaci kenan, insha Allah ta'ala ya zama ko da awa ɗaya ce ta isa komai mu gama, domin mas'ala ce take ba ta buƙatar ɗaukar lokaci. Abu na farko, akramakallahu, idan kana zaune ne, idan kana tsaye ne, ka zauna ka dawo hankalinka, ka samu nutsuwa da ke so in ce sosai. Wato dalili na kafa maka cewa ga dalili kan da annabi ya tabbatar da cewa ga yadda kaza, ga yadda kaza yake da muka faɗa kin wannan, ga yadda annabi ya faɗa. Na farko sai ka tabbatar da duniya abin da na faɗa kin nan haka ne ko ba haka nan ba ne. Amsar da ya kamata ka ba mutane, dan na karanta hadisi kuma na fassara, na ce ga abin da annabi yake nufi. Kenan me ya kamata yanzu da kai da farko, idan hadisi za ka kore ya kore, idan fassara da ne ba ta yi ba ya kore, ka kore ta. Ba kai za ka je kare lalima wani hadisi ka ce ga kaza ga kaza kaza, a'a, wannan ba magana ba ce. Domin hadisin da na kawo ya riga ya fito da abin tarwai, bai buƙatar wata fassara. Kamar yadda kawo wancan hadisin naka, shi ma abin da ya tafi da shi bal yana daidai da abin da na tafi da shi, shine zai wafaka wa hadisin nake tafi da shi. Kalmar cewa khalifa ta ni ta fi gamewa sama da cewa a kaza kaza wancan hadisin da kawo. Da haka kenan ka ba wa duniya amsa bisa hadisin da na kawo, fassarar da na yi haka take, ta yi daidai da fahimtar mu ko ba haka take ba, shin hadisin ya zo ko bai zo ba? Wannan shine abin da duniya take so ta ji daga gare ka kafin ka je ka fara nema neme a wani guri daban, ka wani abu daban. Da haka kenan ka tabbatar da duniya abin da muka faɗa haka ne ko ba haka nan ba ne. Annabi ya bar halifofi guda biyu, tabbas haka ne ko bai bari ba? Sannan kalmar halifofi guda biyu tana ɗauka abin da muka faɗa ko ba ta ɗauka? Bas, wannan shine abin da ake jiya daga gare ka domin a ci gaba karatu insha Allah.
Aiwa, Mal Abu Ruqayya, ina zaman ka gane karatun. Shi yasa bai zaton ka yi wannan tambaya ba. To amma tun da ka yi tambaya haka, za a maka abin dalla-dalla, amma gwari-gwari. Wannan hadisi da ka kawo akwai shi, ka san ban ma kula da in tambaye ka ba yau shekar dogara da tasihi Albani, wannan ba shi ba ne motsi. Akwai shi wannan hadisin kamar da kake cikin Sahihul Jami', al-Jami' as-Saghir kenan na Imam Suyuti. Sannan kuma wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne faɗi wannan kalmomin a cikin shi, ya ce ya bar mana khalifofi guda biyu. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya zo gaya mana yadda za mu yi da khalifofin nan a cikin wannan da na kawo maka na Musulmi. Yace abu biyu ne ya baro, amma gudan ku yi riko da shi, gudan kuma ina tuna muku Allah cikin shi. Wato na kawo maka fassara ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace akan wancan hadisin, da duk wata fassara da zaka mishi ba ta wuce ku ba ta yi kusa da wannan wadda shi annabi ya mai da kanshi. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya baro khalifofi biyu, a wani wuri ya ce ya baro nauyaya guda biyu, amma gaba ɗaya sai ya ce gudan ku yi riko da shi, gudan kuma ina tuna muku Allah cikin shi. Ya ce to ku san yadda za ku maye min khalifa a cikin su cikin wata riwaya. Saboda haka wannan nasi bayani ne na annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya fassara wancan hadisin naka. Kamar yadda Alqur'ani yake fassara Alqur'ani, to haka hadisi yake fassara hadisi. Da haka yanzu ina kyautata zan zaka gane cewa ni hadisin da na kawo ma fassara ce ga wancan naka, ba ture naka ne ba, akwai shi, amma ga fassara shi, kuma fassara waye ta? Annabi yayi ta sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A gurguje akan kallahu. To alhamdulillah, malam ya ce ya yarda da wannan hadisi da na kawo akwai shi, tabbas ya tabbata. To alhamdulillah, tunda malam ya riga tabbatar da hadisi, sai dai zillewarsa ta farko ko kwance zille-zillen da yake so iwa hadisin shine wai sai ya ce ga wancan hadisin shi ya fassara wannan, yake fassara annabi. Wa ya gaya ma wannan? Muna tambaya ka, ba ma san abu da kwarin ka. Ba kai zaka zo ka ce na kaza, wannan hadisin shi ce kaza, ga yadda kaza take. Abin da muka sani shine malamai suna iya kawo ruwayoyi, a cikin ruwayoyin wancan malamin ya ƙara, wannan malamin ya rage, wancan malamin ya fuddo abin ƙarara, wancan malamin ya ki fuddo abin ƙarara, wancan malamin ya dungushe, kamar yadda ɗan asaba kafin sauran karatu. To da haka duk ba wannan ba ne kuma a gaban mu ma yanzu. Abin da muke so da kace wannan hadisin da ka kawo shine amsar wancan hadisin.
Fahimtar sa ɗaya illa ya kawo sai wa ya gaya ma wannan, aina ka samu wannan maganar? Ba ma san da ka kawo malami da ya tabbatar da abin da ka faɗa, dan ba kai ne yau za ka zo ka ce wani ga wannan abin kaza kaza yake. To da ka kawo a ƙasa, a ƙasa shin ma'anar wannan da kace kaza kin wannan shine yake ne wancan, ina gun da ka faɗa, wa ya gaya maka wannan shine ke fasara wancan? Kawo mana magabacinka akan haka, ka hasko gurin ka tabbatar mana da haka, wanda ya fahimci wannan hadisin cewa shine fasara wancan hadisi kamar da ka faɗa, waye shi? Na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, shi kansa hadisin da ka karanto ma ina ga baka tsaya ka fahimce shi da kyau ba, domin da ka fahimce shi annabi abubuwa guda biyu ya zano. Da ya gama zano sai ce na bar muku su, sai ce na farko daga cikin su kenan. Yanzu zai magana akan ɗaya, in ya gama daga ɗaya sannan ije ɗaya. Wannan ka'ida ta Arabiya kowa da ya santa. Ba ma so mu shiga wannan ɓangaren saboda masu sauraro kada tsawara abin yi nisa da yawa. To da annabi da ya ce na bar muku guda biyu, sai ya ce na farko Qur'ani, sai ya ce ku yi riko bihi da Qur'ani. To ya za a shi da ya ce ga ɗaya zai bayani akan ɗaya, sannan kuma ya kada shi ga jami'i ta ziniya kai. Shi da ya ce zai yi magana akan abu guda biyu, to amma ga ɗaya zai yi magana akan sa, ya zai iya magana akan ɗaya kuma ya ƙara koma shiga wata daban? Ina ka'ida Arabiya kana so ka mai da annabi bai san larabci gobe? Kai ne kake so ka yi magana da mutanen guda biyu, sai ka ce bari in fara daga ɗaya. Kana wa ɗaya magana sai ka ce zai yi a cikin magana kake wa mutum ɗaya ka kawo sigar ta suniya fa ku zo bihi ma kamar yadda suka faɗa. Kenan kana so ka mai annabi bai larabci kenan, ko kuma kai baka fi larabci ba? Ai annabi magana yake da wani da Qur'ani, ya gama da Qur'ani kuma yanzu ya tare da Qur'ani he kuma can. Da haka sai gama wawul ataf, wawul ataf wanda ke ga maka wacce magana ce kuma ba a kammala ta yanzu ga wani ƙari akan da sai kuma wa itrati ahla baiti ko wa ahla baiti. Da haka kenan wannan magana ta nuna cewa wacce magana ce da yake bai kammala ta ba, yanzu ga wani wanda kuma zai hada a wancan. Da haka wannan ana kiransa wawul ataf. Kenan tunda wawul ataf yana annabi ya kawo wannan guri, kenan yana nuna cewa tunda ya gama mana bayanin Qur'ani to kuma ga wani nabi shi ma sai ƙara tabbatar da cewa kuma ina gaya muku Allah, ina uzakirukum Allah, uzakirukum Allah fi ahli baiti, fi ahli baiti, kamar dai yana hadisin za ta kasance. Kenan yana ƙara tabbatar mana cewa bayan ya gama da wancan Qur'ani kuma ga wasu ma ina ƙara maka kaza. Ko me fa'ida annabi ya ƙara karrara abin da ya faɗa a baya bayan ya ce ga kaza kuma hallu ga kaza? Saƙon ya riga ya isa akan wancan hadisin ko kuma akan wancan isharar da haka abu ɗaya ne yake so ya gaya mana. To na ƙarshe saboda ya san mutane za su yi sakaki akan sai ƙara ta'akidin uzakkirukum Allah sau biyu sau uku. Da haka ba wani bambanci tsakanin Qur'ani da Ahlul Baiti bisa da annabi ba wasiya, illa iyaka su Ahlul Baiti mutane da shi Qur'ani ba mutum ba ne, laysa makhluq, ba bambanci. Da haka a nan ya ce khalifataini bai raba ba, ba wani bambanci. Duk wannan shubha ce ta malamai wasu waɗanda bisa so abu Ahlul Baiti. Ya za a yi kace na bar abu guda biyu, annabi ya dawo ya ce kaza kaza, ka zo ka karanta wani ƙarin ka kalli ba duba.
Ka shiga cikin wani karatu Malam Abu Ruqayya wanda na tabbatar da wani abu ne kake so ka samu cikin hankulan masu saurare, wanda ba zan baka kuma wannan dama ban Allah ka saboda ka ba mu gauga ko fuskar da adda ta larabci cikin fassara hadisi. To dan saboda hadisi ya fito, to nan dole sai an yi bayanin don mutane su gane ka san larabcin ko baka san shi ba. Na biyu, ka ce in kawo maka abin a rubuce inda malamai suka yi wannan fassara da ne na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fassara wannan hadisin ne yayi naka da wanga hadisi na biyu. To wannan shine sai in ce maka shiga cikin fanni na mustalahil hadis, ka diba babin da malamai suka yi zance na cewa sunna ana fassara ta da sunna da ma'aiki Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga hadisi, ya ga wani lafazi, ana son lafazin nan a nemi ma'anar shi cikin larabci. Wannan shine ka'ida wadda malamai na musulunci suka sani, saboda manzo Allah yana magana da larabci. To in aka yi kaddari kuma an samu wani wuri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fayyace ma'anar lafazin nan, to sai a tsaya bisa ga tafsirin shi, saboda shi ya fi kowa sanin.
Larabci. Wannan karatu ne duk ba da Ashabul Kahfi ba, dan ƙaramin yaro ma wanda yake bincike cikin littattafai na musulunci ya san shi. Saboda haka alhadis yufassaru bil hadis. Ma dama an samu hadisai guda biyu sun zo duka ingantattu ne, to yuhmalu al-mutlaq ala al-muqayyad, wanda ya saki magana akan ɗaukar shi akan wanda ya dabibiye ta. Saboda haka wancan ya ce na buro muku khalifatai ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ahaduhuma kitabullah fi al-huda wan nur, ha inda ya ce fasfahuzu bihi, sai ce wastamsiku bihi. Wannan kuma fassara abin da ya samu ka sai bisa gare ta, saboda ita ce fassarar da ayoyi da hadisai suke karfafawa banda wannan ma. Saboda haka wannan bayani baya da buƙatar a shiga wani dogon zance a cikin shi. Na tsawaita kokala shi.
To alhamdulillah, assalamu alaikum. Akan makallahu, to amsa bisa wa'annan jawabai naka guda biyu na fiddo ka'idar abin da malamai na Arabiya suka faɗa dangane da wannan abu, wannan hadisi, da kuma ainihin wato istishharin da kawa cewa alika ainihin wato abin da ke malaman mustalahul hadis sun tabbatar da cewa ana fassara hadisi da hadisi. Bari in fara da nan. Faɗaka cewa suna fassara hadisi da hadisi, ana fassara hadisi haka yake, amma ka manta magana ɗaya ko kuma baka santa ba. Da farko, duk lokacin da ka ji malamai sun ce aje a nemi ma'anar kaza a guri kaza, sai in abin bai ɗaukan tawi, a yana ɗaukan tawili ne. Amma idan nassi ya zo shi wanda bai buƙatar tawili, bai buƙatar neman fassara a wani guri kuma daban. Inni tarikum fikum khalifatayn la yahtamilu tawil mutlaqan. Ka koma ka bisa ka'ida ka ji. Inni tarikum fikum khalifatayn, na bar muku halifofi na bayana. Yana buƙatar tawili, yana buƙatar sai mai je wanda ko ta aya ta ƙara fassara ta. Ka koma ka'ida ta malaman, ka sake biya karatun da kyau a kan Allah. Yawa ba bai yiwa mutum ya zo ya kawo mazhabar shi ba tare da ya kawo aqidarsa ba tare da ya bincike akai ba. Ta yiwu kai kila yau ne ka fara ba su kai ka riƙe ta ne kawai aqida ba a karanta ba. Ko alhamdulillah mala ya biya mana wannan karatu, mun yi shi ne duk mas'alar da kai dan Ashabul Kahfi ya daga bakin sa ya ce kaza, wallahi ya hidin shaki karatu akan ta. Ta yiwu kai yau kai tsaye ka ɗauko. Zaka wannan hadisi ne wanda yake kalmomi ne waɗanda suke nafsin ne bai buƙatar tawili. A cikin Ƙur'ani idan mun leƙa da sunna ta ma'aiki alaihi salatu wassalam, akwai nusus da suke zawa waɗanda suke za su iya ɗaukan tawili, akwai waɗanda suke ba sa buƙatar tawili. Yadda aka faɗa kin wannan bai buƙatar wata fassara, wani ya zo ya ƙara wani kaza kaza, haka yake bisa fitra kowa haka yake. Khalifatani bai buƙatar wani neme neme da khalifatani in ma wannan kin da kake faɗa shine zai fassara wancan kitab wallahi kaza kaza ke wannan musulmi wannan khalifatani shi ya fassara wancan, shine abin da yake idan ma haka din kake nema. Khalifatani wannan shine zai fassara ta na muku halifofi guda biyu, dan a can ya ce dama na tarikun bikun sakalaini. To haka wannan shine ka'idar. Idan nassi bai buƙatar ta'wili, la yahtamilu tawil, to bai buƙatar sai ka je wani guri ka nemo wata fassara ko a wani guri kaza ko a wani guri kaza. Da haka wannan hadisin da na kawo shi yake fassara wancan hadisi, ya murje shi ya dame shi baki ɗaya. Daga shi sai kiɗin tashi kawai. Za ka iya wa mutane fassara wannan hadisin ko ba za ka iya ba? Inni tarikum fikum khalifataini, mutane suna jiran ka, ka zo ka fassara mana me ma'anar da annabi ya ce na bar muku halifofi bayan na guda biyu, me ma'anar halifofi take nufi larabci da Hausa. Ka zo ka ba da in ka san fassara, in kuma za ka iya hallo. Wannan shine abin da ake jiran ka.
Bari in baka misali kuma don ka gane wannan karatu da na yi maka, malamai da masu rige sun san shi. Hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, to farkon abin da suke neman bayanin shi a cikin shi wanda za a fassara mashi shi babu kamar hadisin ɗan uwan shi. Da haka nan misali guntu ga hadisi na zo cikin sahihai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jum'ati la sa'atan la yuwafiquha muslimun yas'alu Allah fiha khairan illa a'tahu iyyahu. Manzo Allah ya ce a juma'a, cikin juma'a akwai wata sa'a wadda bawa musulmi ba zai katari a cikin ta yana roƙon Allah wani alkhairi sai Allah ya bashi ba. To wannan fassara hadisin babu inda za ka samu shi kamar kuma cikin hadisi wanda Imam Muslim ya ruwaita daga Abi Musa al-Ash'ari, ya ce Abdullah bin Umar ya nace ma Abdullah bin Umar Na ji kashi babanka yana ba da labari daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam akan sha'anin sa'an nan wanda ake zance ta Juma'a. Qala Abdullah Ibn Umar, ya ce qultu na'am, ya ce kware, sami'tu yaqulu, na ji shi yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji ma'aikin Allah, Allah tsira gare shi da amince, yana cewa hiya ma baina an yajlisa al-imam ila an tuqda as-salah. Yace ita sa'an nan ita ce sa'ad da ake samu tsaka daidai lokacin da liman ke zama bisa ga mimbari har zuwa lokacin da za a kare sallah. To kaga nan duk wani bayani da mutum zai maka bisa sa'an nan ta Juma'a yaushe ne, to bai kai wannan bayani ba da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To haka kazalika in an samu hadisi ya yi zancen khalifataini, kuma sai aka samu wani ya zancen sakalaini, kuma cikin na sakalaini an ce ahadukuma kitabullahi, sai aka ce fakhuzu bi wastamsiku bihi, to wannan tafsirin babu wanda ya kai shi. Saboda haka karatu ne nike maka ba molanka ba kamar yadda kake zato.
To alhamdulillah, sai kuma ansa ta biyu, Mala Abbas, wadda kake magana cewa in leƙa ka'idar arabiyyar sai an daddake nan za a tabbatar da na san arabiyya ko ban sani ba, domin shi zai fito min da dalili. To sai in ce da kai bari yanzu zan dabka ma hujja ta biyu, saboda ta farko ma ka kasa badawa. Yan uwa, na kame hadisin da annabi ya ce na bar halifofi guda biyu bayana. Ya ƙi ya fassara hadisin, ya ƙi ya kama ma'anar hadisin, ya tsallake a mafiya da hadisin. Ni kuma ina faɗa da ainihin wato babban murya, annabi da ya ce ya bar mana halifofi biyu, ko da Hausa ko da Larabci ba bambanci tsakanin mutumin da kowa ya sani. In sarki ne ya ce ga halifa na bayan na rasu, kowa ya sani shi zai hau sarauta. In liman ne kai tun kan raye kace ya ku mutane na, to bayan na rasu na bar muku wane da wane, su za su tsaya a gurina. Me ya saura yan wa? Su za a yi koyi da su ko kowa a kira ke nufi? Kowa sa haka ake nufi. To da kamar Abbas ya yi da wani hadisi amma yake zawa ya fassara, to kuma ga yadda fassara take mun faɗa haka take, ba yadda zai da wannan hadisi. To amma dan mai maganin tsitsitsitsikin nan nasa, bara mu koma wajen malamai mai suka fassara wannan hadisin. Mu kuma cikin Sunan Tirmidhi, yan uwa, sharhan al-Imam Mubarak Suri, ma'ana Tuhfatul Ahwazi, duk wanda ke da ita kuma sufulin sa na ainihin wato a mujalladin sa na 10, Tuhfatul Ahwazi mujalladi na 10, a shafin takarda na 290 daidai, da ya kawo wannan hadisin ta wata ruwayar ta wata hanyar daban. Bara an ɗauke matanin hadisin in zo zuwa fassarar da ma da yake so a gaya masa da ka'idar arabiyyar da yake so a gaya masa ma'anar ita cikin wannan. ‘Yan uwa, ku tsaya ku ji ga Tuhfatul Ahwazi ta Imam Mubarak Furi abin da yake faɗa a cikin wannan juz'i na 10 shafin ta 290. Me ya ce al-Imam Mubarak Furi bayan ya kan hadisin nan? Yace bayan ya gama hadisi sai ce wa huwa al-itra, sai ce kitab Allah, sai ce bin nasbi wa bin raf'i. Zaka iya ce kitab Allah ko ka ce kitabullah, duka yayi, bin nasbi wa bin raf'i. Sai ce hablun mamdudun, ay huwa hablun mamdudun wa min as-sama'i ila al-ardi wato yusalu al-'abdu ila rabbih wa yatawassalu bihi ila qurbihi. Kun ji abin da mara yake faɗa a Hausa? Yake cewa a guje bara mu fasara mu huce, mu ainihin hoto mu huce, saboda daga bayan fasara sai ya ce wa itrati mahallin shahid. Mubarak Furi da dawo fasara wa itrati sai ce ai wasani na biyun itrati ai ahla baiti. Yace ahla baiti bayanun li itrati da ya mutu abin karara. Sai ce qala tayyibi ko yace qala tayyibi fi qawlihi inni tarikum fikum, sai ce isharatun ila annahuma bi manzilati tawamaini. Kuna ji da kyau? Yace wannan ishara ce zuwa ga cewa wa'annan da Qur'ani da Ahlul Baiti tawamaini tagwayu ne. Yan uwa, in aka ce wani tagwayu ne da wani da wani, Hassan da Husaini, akwai abin da wancan bai da wani bai da, akwai abin da wancan zai hawa wancan bai da, ban abin da shaida uba ya. To karara sai ya fito ya ce at-tawamaini ka al-khalifaini, khalifataini. Kun ji ko? Sai ya fito abin kare ce Tagwayi guda biyu, khalifaini, halifofi guda biyu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa annahu yusal umma bi husn muhafazati ma'ahuma kuma khalaqati lahuma wa isari haqqihima على أنفسهم كما يوصل أب شقيق الناس في حق أولاده ويزوى ذيك عشان حديثي. Da haka ya ce ishara ce zuwa ga cewa innan guda biyun tagwayu ne, halifofi da annabi ya bari ne amfani da su, shine ma'anar itirat. To Malam Abbas, me zaka ce akai? Ga malaman lugha sun fassara mun ka maka, dan kar ka ce ma lugar gare mu ne, ga malaman da suka fassara ta bisa ka'idar lugha, ya ce wannan bayani ne ga wancan, kuma ya ce iya nufin tagwayu ne guda biyu ko masu maiwa a matsayin wayan za su zama to halifofin da annabi, halifofin annabi bayan rasuwarsa. Wannan waye Imamu Mubarakfuri ƙarƙashin sharhantar hadisin da Imamu At-Tirmidhi ka a cikin sunnatinsa. Sannan abu na ƙarshe wannan man ce ban faɗa wa malam ba bisa wannan wato sako nasa da ya gabata. Lalle haka ne, muna kan bakanmu, wani malami ne ya gaya ma cewa wannan hadisin na Muslim shi ya fassara wancan hadisin. Faɗaka cewa malaman mustalahu zalleka su sun ce ana fassara hadisi da hadisi, wannan ba hujja ba ce. Domin mi da suka ce ana fassara hadisi da hadisi, za su kai kowa kawai zai fassara, har wanda bai isa ba ma kenan. Haka ni ban yadda da cewa kai ka kai matsayin da zaka iya zawa ka yi ainihin wato istinbati, ka ɗauko wannan hadisin ka haɗa da wancan. Dole ka kamo wanda ya fi ka ƙarfin sanin hadisi ya yarda da shi. Da haka kai ba kai matsayin da zan yi, su ma kansu malama ai ko tafsira ba za su kai koya ba, wanda ya sani ko balle har istinbati ne wannan. Ka ɗauki hadisi ka fasara hadisi, ai wanda isa da kai kwarin ka bai kai ba, dole sai ka kawo mana magabacin ka wanda mun san kwarin shi ya kai, wanda ya ce lalle hadisin Muslim shi ya fasara wannan hadisin da na kawo. Dole sai ka haka, in ku babu ka dawo ka bi gaskiya. Dan hadisin mu mun kashi tarwai, kowa ya san halifofi guda biyu, ma'ana yanda kuke koyi da ni ga wanda zan bari ba ku koyi da su, ku bi su, shine abin da annabi ya faɗa, kuma kai ma baka musu annabi ya faɗa ba. To da kai kuma naka ba hujja, istinbatin kanka ne, kai kuma mu a gurin baka isa baka istinbati, ilimin ka bai kai ba, afwan. Amma ka kawo wanda ya fi ka ilimi, wanda ya ce hadisin da ka kana Muslim shi ya fassara hadisin wancan, sai mu gayyen shi magana ta gaskiya, akwai gaskiya ko ba gaskiya, kawo mana magabaci, dole mun gani, sai mun gani a ƙasa.
To masha Allah, barin ka na yi saboda na je ka jero zantuttuka da dama baka tsaya ba, shi kuma an ana haka ko kaɗan ba za a fahimtar juna ba. Abinda nake so ka gane, za mu koma cikin hadisin don ka gane tukun menene ake nufi da wancan bayani da na gabatar maka da shi. Bayani na farin, annabi ne ya fassara, kamar yadda nake ina ga mafassara shi ita ce gaba, ya ce fakhuzu bi kitabillahi, sai ce wastamsiku bihi. Wannan shine nassin da baya da buƙatar tawili, ya fi nassin khalifatai, saboda khalifatai ne suna ne wanda in ka shiga cikin lugha ta Larabci za ka gana ɗaukan ma'anoni iri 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 iri. Amma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa khuzu bi kitabillahi wastamsiku bihi, wannan tafsiri ne bayyananne ingantacce. Kuma bari mu gaya maka menene ma'anar fa khuzu bi kitabillahi tukwana. Ba ya ce mu riko da littafin Allah ba, kuma mu kama shi ya zama na shine abin da za mu riƙa fitar da dalilai da hukumce-hukumce na ibadanmu a ciki. To saurara ka ji alkur'ani nan me yake cewa tukwana, ka ji menene riko da shi, sannan ka gane fassarar wannan hadisin da kanshi da kake kawowa. Na fari, in ka shiga cikin bayanin da malamai suka yi akan wancan hadisin da yake ta fa khuzu bi kitabillahi, sai Imamu Ali, Mulla Ali Alqari, yake cewa cikin sharhin shi na Sahih Muslim, ya ce fa khuzu bi kitabillahi ay istinbatan wa hifzan wa ilman. Yace wastamsiku bihi ay wa tamassaku bihi i'tiqadan wa amalan. To nan ne zaka gane ashe Riko da sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine abin da manzo Allah yake nufi a cikin wannan hadisin da kanshi da ka kawo tukwana. Ita ce za a sawa gaba bayan Alkur'ani kafin a kawo komi, saboda ita sunna shi Alkur'anin da aka ce a yi riko da shi, shi ya gwada mana ita. Wuri na farin, Allah maɗaukin sarki yana ce mana a cikin Alkur'ani: wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, sai ce wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ya nuna mana abin da za mu aiki da shi kwata-kwata wanda yake shine ibada bayan littafin Allah, to shine abin da annabi ya zo da shi, shi za mu karɓa. Kuma abin da za mu nisan cewa kwata-kwata bayan abin da mu gani cikin Alkur'ani shine abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hane mu akan shi. Kuma har yanzu Alkur'ani ya ci gaba da cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam to wannan haƙiƙa yayi biyayya ga Allah. Game da su itratu, wato Ahlul Bait kenan, abinda muka ji Alqur'ani yana cewa ciki, sai ce qul la as'alukum alaihi ajran, sai ce illa al mawaddata fil qurba. To wannan riko da Alqur'ani kenan. Allah ya ce annabi ya ce ya gaya mana shi ba wani abu ba yake nema mu aikata mu mishi kamar kambacin sakamako akan alkhairin da ya zo mana shi, sai soyayya wadda za mu yi da ainihin ma'abota dangantaka da shi. To wannan duka gaba ɗayan abun ɗungurungum a nan ne ya gamu aka gane menene ake nufi da an baro mana yauni guda biyu. Don haka nan Alkur'ani ya fassara mana menene haƙƙin Ahlul Baiti, kamar yadda can cikin wannan hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana shi. Kuma malamai na musulunci daga cikinsu Mulla Ali Alqari guda ɗaya tukwan wanda ya riga yi da Mubarak Furi na yaushe ne shekaran jiya. Wannan su ne malamai masana waɗanda aka sani ga abin da suka ce. Saboda haka Malam Abu Rukayya, bari cewa ka tambaye ni ban baka jawabi, a'a, na baka jawabi wanda ya fi naka ma, saboda ni fassara annabi na kawo maka, banci ita kuma yanzu ga na kawo maka abin da Alqur'ani ya ce game da sunnar da annabi, kuma da abin da Alqur'ani ya ce game da su Ahlul Bait. Saboda haka la Alqur'ani wala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya ce a haɗa Alqur'ani a bashi matsayi ɗaya da Ahlul Baiti, babu inda aka ce haka. Su Ahlul Baiti Allah ce ya kullu asalukum ali ajran illa al mawaddata fil qurba. Kuma shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi wa zakkirukumullah fi ahli baiti. Shi Qur'ani shine aka ce ayi riko da shi kuma ayi aiki da shi. Wannan shine bayani wanda babu wani bayani saman shi. Duk wani magana da mutum za yi, ko ya ce malam wani ya ce, ko ya ce kaza ya ce, to suna ƙasa ga bayanin Allah da bayanin ma'aiki. Kuma har yanzu wannan bayanin shine malamai na musulunci ga musu a Sheikh Mulla Ali Al-Qari suke ta bisa gare shi. Muna fatar an fahimta. Amma Abu Rufai, ai ba sai ka da ni na kai ba sa'an nan zan fassara. An haka ne ai duk malaman da ka dogara da su sai mu ce ma bu mu yarda sun kai wurin ba. Ba haka nan ba ne. Wannan hujja gaggara kai ƙoƙari maza maza ka jaye ta. Kana da hankali, malamai suna da hankali, sun ji tafsirin da na yi ma wannan hadisi da wancan, kuma yanzu bugu da ƙari sun ji tafsirin da na yi ma wannan hadisi da abin da yake nufi. Saboda ya ce mana mai riko da Alkur'ani, mun yi riko da Alkur'ani, mun je cikin Alkur'ani mun ga abin da Alkur'ani ya ce ati'u Allah wa ati'u Rasula, kuma mun gani Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, kuma mun gani ce Alkur'ani Allah ya ce wa ma atakum ar-rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ba mu gani ba cikin Alkur'ani inda Allah ya bambanta malamai ya ce in malamai ne suka yi magana na Ahlul Baiti su za ku saurare ko ku saurari wanda ba su ba. A'a, mu shi muka yi Allah ya haɗa su gaba ɗaya, ya ce ati'u Allah wa ati'u Rasula, sai ce wa ulil amri minkum. Kuma shi muka yi Allah ya haɗa su gaba ɗaya cikin sura aya wadda ta maimaita cikin sura biyu, ya ce fas'alu ahla zikri, bai bambanta cikin ahla zikirin nan ba da waɗancan na Ahlul Baiti ne ko kuwa waɗancan malaman sauran sahabbai ne, Allah bai bambanta ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma da ma bai kira zuwa ga wannan ba. Babban dalilin da ke nuna annabi ma bai bambanta ba.
Ka tai ka diba duka mutane da ke zauwa su ce annabi ya ba su malami ya je ya koya musu karatu. Ka tai ka gani ya taɓa tura musu ɗaya daga cikin ɗiyan Ahlul Baiti. Mutanen Madina da suka zo suka yi bai'a suka ce a tura musu malami wanda zai koya musu karatu, Mus'ab ibn Umair manzo Allah ya tura musu, shi ya musu karatu. Mutanen Yaman da suka nemi malami Mu'az ibn Jabal manzo Allah ya tura ce shi kai musu hukunci. Bancin su mutane da suka zo suka nemi a ba su qurra'u, aka ba su mutum 70 daga cikin gaggan makaranta na sahabbai, babu Ahlul Baiti ko guda cikin su. Sai ya malamai ne aka zago musu daga cikin gagga na sahabbai aka tura aka ce su je su koya musu alqur'ani da shari'a. Saboda haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bambanta in dai wajen kama hukunci ne. Kuma wannan misalai kayatattu sun isa ga duk mai nazari ya gane. Ka in tsawaita bokal zan takaita daga nan.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Akan makallahu yawa yanzu na gama sauran sakonka na ƙarshe. Eh, lalle ina na kan buƙata har yanzu dole sai ka kawo magabacinka bisa wannan fahimtar da kai wa wannan hadisi da ka turo wanda kake ganin kamar hujja ne a gare ka. Dole sai ka kawo waye ya gaya maka cewa abin da ka faɗa ɗin haka ne. Sannan maganan ka da kake cewa idan haka ne in ban yarda da fasarar da kai ba ko da a haɗaɗan da kai, kai ma ba za ka yarda da malaman da na kawo ba ko da abin da na zo da shi. Sai in ce Allahu akbar. Kar ka manta Imamu Mubarak Furi a matsayinsa na malamin hadisi da duniya ta yarda malami ne, halashar hanci ɗaya daga cikin littafan sunna, kutubu sunna da Ahlus sunna suke tunƙaho da shi, a matsayinsa na malamin sunna ya yi fassara iri yadda muka faɗa cewa wa'annan ahlul baitin itiran nan da aka faɗa ma'ana tau amaini ne na Qur'ani, tau amaini kaman ka ce Hassan da Husaini. In ka ga Hassan ba ka Husaini ba, ka bar so ba. Idan ka yarda Qur'ani abun koyi ne a gare ka, su ma haka. Da haka sai ce ma ƙarshe khalifatai ne ko khalifai ne, sai ce masu mai mini bayan na tafi, khalafaini, na'am, ya ce al-khalafaini, ya ce masu mai mun bayan na tafi, kamar yadda ya kashi Imam Mubarak Furi. Da haka mu mun kawo hadisi, mun ka fassarar da magabata suka tafi akai, mun ka magabacin da ya tabbatar da fahimtar mu Ashabul Kahfi haka take, annabi ya bar mana su ne a matsayin waɗanda za su mai bayansa. To bayan Mubarak Furi wanda ya tabbatar da abin da muka faɗa shine gaskiya, kai kuma halin za kan molan kanka kake faɗa, bari in ƙara ma wani malami na gaba. Yan uwa ku leƙa ko kai bari mu hutar da ku ko cikin Google mutum ya buga ya yi satin yanzu ya koma ya tambaye ji malaman lugha me suka ce a ma'anar khalifaini, khalifataini. Za ku ji abin da suke faɗa ga yana rubuce, zan turo muku shi insha Allah. Suna ce bayan ya ka ta'arifin, bayan ya ce ta'arif ma'ana khalifataini fi mu'jamil ma'ani al-jami' mu'jam arabi, sai ce a wato bayan ya kawo bayanan dai bari mu tsallake abubuwan suna da yawa mu je mahallin shayi. Bayan ya gama ta'arifi da jam'i da kuma mufradin su da menene kun sani da kawo da ka'idar, sai ce lam yatruk khalafan ay warisan. Al khalafu sai ce an salaf lahiq an sabiq. Kun ji ko? Sannan sai ƙara bayyana ce al khalafu al iwadu wal badalu, musanya da kuma canji, ma'ana bayan banna nan ga musanya na, ma'ana ga wanda zai tsaya a matsayina. Wa'annan malaman lugha mun ƙara muku a ma'azim na lugha sun tabbatar da abin da muka faɗa shine bayan annabi nan ga wa'anda za su mai bayana. In kun yadda ni shugaban ku ne, ni ne shugaban ku nake koya muku addini, to ga za su koya muku addini bayana Qur'ani da Ahlul Bait. Mun kama Mubarak Furi ko mun ƙara kama malaman Arabiya, kai ma dole kama magabatanka.
To, wala Abu Ruqayya mun jazance na faɗi ka faɗi. Yanzu za mu yi hulasa a gaggauce saboda masu saurare su gane, kuma ƙarfe 10 ta yi ya kamata mu shiga cikin sai. Zan maka ɗan tambayoyi guntaye kuma ka bani amsoshin shi a gurguje don mutane su gane. Yanzu ka gani can tun farko ma fassara maka khalifatai ne na yi, ai abinda ake nufi da wayannan mamaya guda biyu kin ga abin da ake da buƙata a yi musu. Na ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abi Qur'ani, su kuma Ahlul Baiti a so su ayi a jibanci lamarin su. To yanzu nan abin da nake so mu gane kan mu taime su ko ina. Kai yanzu a wajenka Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam larabci shi yake da bibiye ta, ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga magana kuma za a nemo ma'anarta cikin larabci a fassara ta da wannan ma'ana dole, ko a'a barin ma'anar za a yi ta larabci a yi riko da shi fassarar da yamma magana shi da kanshi, ko da ga yadda take cikin larabci amma shi ga yadda yake nufi, sai a bar larabcin a ɗauki abin da yake nufi. Wannan ɗan gunto tambaya ce ba na amsa ta a gurguje mala abu
Akramakallahu, wannan sako na kama na ƙarshe ka ƙara komawa baya. Kaga yanzu ni na tabbatar ma da khalifaini ko khalifataini, ma'ana waɗanda za su zamanto bayana su ne za su hau kujerar da bana da nake. Mun tabbatar ma da gashi abu kuma ta ƙara cewa a'a a yi riko da ƙur'ani su kuma a ba su. To waye gaya ma hakan nan? Arama ka kaji abin da muke faɗi a kalmar kallahu. Ka ka mana magabacinka da ya ce ma'anar khalifataini. In aka ce khalifa ma'ana wanda kawai za a yi riko ƙur'ani shi kuma ba za a yi riko da shi ba, sai dai a so shi kawai. Afwan afwan, eh nan gurin su shahadi ne. A yi haƙuri a kalmar kallahu, a ka mana magabaci. Wannan kalmar taka ce take da ainihin wato ɗan ban tausayi a kalmar kallahu. Dole ka kawo magabaci, ba za ka faɗa ba kan kai tsaye. Ni yanzu na ce maka abin da ma'ana ta take nufi gashi sunan za su hau kan kujerarsa su zamanto masu ba da fatawa a ji maganar su, in dai har an yarda da wancan wanda ya ɗora su. Kai kuma yanzu da kace ma'anar khalifa ta yi wannan, a'a a yi rikon Qur'ani su kuma kawai ba za a yi kursu ba su. Wa ya gama haka? Ma'anar khalifa ta haka take. Kawo daga cikin malaman arabiyyan ko malaman fassara da suka fassara khalifa ta da ma'anar a riko ɗaya ɗaya a bai shi, a yi riko da ɗaya ɗaya a bai shi, ɗaya a kaɗai san shi za a yi. Kawo malamin da ya fassara khalifa ta da haka. Kawo in ka haka hutar da ni, dan ni na kawo inda suka tabbatar da abin na faɗa haka ne, duka biyun za a yi riko da su, ba ɗaya za a yadda ba. Kai kuma kawo wanda ya ce in aka ce khalifa ta ɗaya za a yadda ma'anarta a riƙe a yi riko da ɗaya. Kawo malamin waye wannan ke. Muna jira akaram kallawo, ai haƙuri, addini dalili kawai ke so. Sannan aka maka lawo amsa tambayar ka da kace idan abu ya zo shi annabi ya faɗa da larabci za mu koma ne wajen arabiya malaman larabci su fassara ma'anar, ko za mu bar arabiya mu je mu bi kawai abin da annabi ya faɗa a aiki da shi. To sai in ce da kai, ai wannan amsa ce wadda take mai sauƙin gaske abun ɗan Ashabul Kahfi. Ɗan Ashabul Kahfi mu da muke da hadisin annabi, idza sami wannan duk ya ɗan kariban ka cikin Ashabul Kahfi yake wannan hadisin annabi, idza sami'tum al-haditha anni ta'rifuhu qulubukum wa talinu lahu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana awlakum bih, wa idza sami'tum al-haditha anni tunkiruhu qulubukum wa tanfiru minhu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum ba'idun fa ana ab'adukum minhu. Da haka a taƙaice babu wata ka'ida ta arabiya da annabi sallallahu alaihi zai zo da ita, ko wani larabci annabi zai zo da shi a duk duniya ba wanda ya sani, shi kaɗai ke ɓanta da shi. Wannan ba gaskiya ba ne, mu a sauka bai da shi ba. In kaga annabi ya faɗa abu ya saba al'adar ku, ya saba abin da yake waƙi, aka kuma ya saba, mu a gurin mu annabin bai faɗa ba. Da haka mu a gurin mu abin da ko ɗakin bai tabbata daga annabi ba, fahimtar ta ku bai tabbata daga annabi ba, annabi bai faɗa haka ba. Annabi bai ce ba a yi riko na ɗaya ɗaya a bai shi, la, mu bai faɗa ba. Ba wani abu da zai saba wa hankali, ya saba wa fitra, kuma a ce annabi ne ya tabbatar da haka. Mu Ashabul Kahfi mun kore wannan, babu shi. Duk abin da annabi ya faɗa ya yi daidai da mutunci, ya yi daidai da karamci, ya yi daidai da ainihin wato dukkanin ɗabi'u na girma, bai saɓawa hankali, bai saɓawa dukkan wani tunani na kirki. Da haka duk abin da annabi ya faɗa daidai yake, baya saɓawa al'ada da fitra da ainihin wato hankali. Wannan shine abu da muka riƙe. Duk abin da ya saɓawa hankali, ya saɓawa dukkanin ka'idar malamai, dukkanin musulmin duniya, ya saɓawa hankalinsu, annabi bai faɗa ba mu a gurin mu. Kar ma a jingina wa annabi. Da haka wannan abin da ka faɗa bai tabbatar ga annabi ba. In kuma akwai dalili kawo, in akwai magabacin ka da ya ce eh riko za a riko ɗaya ɗaya a bar shi ma'anar khalifa ta ne, kawo shi, waye shi.
Yawa mala Abu Ruqayya, ina kama ba ka sauraron wakalolin da muke maka, shi yasa.
Ke ta in kawo malamin da ya ci, ni na kawo ma malami ɗaya, Mulla Ali Alqari, wanda ya sharhi Ashafa kuma ya sharhi Sahih Muslim. Kai ka kawo Mubarak Furi, kai ma guda ɗaya. Da haka in ka kawo malami 10 bisa wancan fahimtar taka, zan kama malami 10. Yanzu ba maganan malamai ba muka yi tukuna, a shi hankalinka. Kai tambayar ka ne, shi maganan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta. Larabci za a sa gaba a fassara ta, a ce ga abin da ake nufi da ita, ko a shi za a jira yayi bayani shi da kanshi? Shine tambayar da nan ma kuma na ji alamun yanzu ga amsa nan kana ba da, zan saurare ta. To abin da ya sa na maka wannan tambaya, so na kai ka fassara khalifa da lafazi na larabci, abin da Laraba suke nufi da shi, cewa shi ne wanda za ya zama bisa gadona ya yi aikin da nake so. Wanda haka larabci yake fassara khalifa. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ba haka ne ya fassara shi ba. Shi abin da ya ce ahaduhuma kitabullah, khalifofin guda biyu ne, ya ce gudan shine littafin Allah, sai ce ku yi riko da shi, wastamsiku bihi. Yace wal akhar, sai ce ahli uzakkirukum Allah fi ahli baiti, uzakkirukum Allah fi ahli baiti. Dan haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana khalifofin biyu ne, amma ga yadda ya ce a yi musu. Dan haka in kana so ka gane wannan karatu yadda yake, sai ka koma ka aje wannan hadisi daban dan ka koyi karatun hadisi yadda yake. Ka ɗauki ma'anar kalma ta bid'a, me ake nufi da ita da larabci. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake kullu bid'atin dalala, shi kuma me yake nufi da ita a bisa ga harshen shi? Kaga dole mu aje ma'ana harshe na larabci bisa ga fassarar bid'a, mu fassara ta da bayanin da annabi ya mata. Wannan sai ka komo in fassarar larabcin kake so, tunda ka fassara khalifati da larabci, to komo kuma cikin ma'ajimu sai ka fassara ɗar uwarta guda kalimar wadda ta zo tare da ita cikin wannan hadisi, shine ahli baiti da ya ce ko kuma itirati da ya ce. Shiga a cikin larabci da ko littafai na musulunci duka su gaya maka menene itirati, menene ahli baiti, ka ji su tukun, sannan ka gane me ake nufi da itirati a cikin wannan hadisi.
Assalamu alaikum. Akan makallahu Malam Abbas, na ji ka ce ka kawo wani malami ban saurare shi. Wato abin nake cewa shine ina mai baka shawara daina turo audio kai wanda nake ganin alamun kaman ko a wani guri ne kai sannan ka turo shi. In ka turo wannan ba zan kula da shi ba, amma sabon audio wanda yake nuna cewa yanzu ne ka yi shi shine nake tarkizi a kansa. Muddin kana turo audio sai in yi tunanin cewa wani tsohon ko wata tsohon magana ce ka dawo da ita. Su daga ka daina amfani da wani bokal na wani guri da ka yi shi sannan ka turo nan, kar ka amfani da sabo, zan yi tsayawa in yi tarkizi a kansa. Magana kuma ta cewa Mulla Ali Qari ya kawo cewa fastamsiku bi fakuzu bi kitabillahi wastamsiku bihi zuwa ƙarshe, bai shi ma bai kawo abin da ka faɗa ba, baka kawo hujja ba a nan, ba ka magabaci ɗaya ba, domin abin da muka tambaye ka cewa wannan hadisin na Muslim shi ya fassara hadisin da muka kawo, shi muka tambaye ka kawo wani malami ya faɗa. Ba mu je Aliyu Qari daga kawo kin ba, ba mu ji ba ya ce wannan hadisin yana fassara wancan hadisin, yana nuna cewa wa'annan kaɗai Qur'ani kaɗai aka ce a riko da shi, wancan a bar su, wancan ba haka ke nufi ba. A'a, abin da muke gaya maka ruwayoyi suna zawa ta hanyoyi daban-daban. Wannan malamin ya zo shi da ada'i mai kyau, wannan malamin ya yi ɗungushi, wannan malamin ya faɗi gaskiya, wannan ma faɗi yi ba daidai ba. Duk ana haka, da haka ma ka malamai wani har aka ce ma kazzabu. Duk ka san wannan ka'idar daga cikin malamai, wani a ce kazzabun, wani wabba'un, wani sariqul hadith, ga sunan duk daban-daban, da'ifi, sannan a ce kaza hasanul hadith, har zuwa ƙarshe darajoji ne. So da haka hadisi ya zo da ma'anoni daban. Wancan hadisin da kaka bai fassara wannan hadisin da naka kamar yadda ka faɗa, baiwa bal hadisin da naka shi ne yake sama da hadisin da ka faɗa. Sai ko in kana da wata ka'ida da za ka kawo mana ita wanda take nuna cewa wannan hadisin shi ne ya haɗa wannan hadisin sun da za mu yadda. Da haka mulla ma da kawo bai iya fita ba shi da karan kansa, balle har ya fidda ka ya faɗi abin da ka faɗa kin nan cewa hadisin na Muslim ya ba da wata ma'anar khalifa ta ne, da haka khalifa ta ne ta fi haɗewa sama da wancan wanda ka kawo kin wannan kaza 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 kin da haka mulla bai kawo ba.
Cewar ka da kai cewa hadisin ka shi ya fassara hadisi na, ba mu ga gurin ba har yanzu. Muna jiran wani malamin na daban, mulla dai dan yanzu bai kawo ba. Akramakallah, akramakallahu. Malam, ka ji abin da kake faɗi ba? Cewa fa kake a ka'ida Arabiya da muka faɗa khalifatai ne, su ne wanda za su maye kujerarka lokacin da baka nan, kaza kaza, amma shi annabi haka ke nufi ba. To malam, mu wani kalmar ce muke ta bin ka bashi har yanzu. Ina da annabi ya ce ba iya ne su wanda za su maye gurin shi ba? Wancan hadisin ma bai ka haka kin ba ka zan kallahu. Shi dai a wancan hadisin ma da kawo da ya ce a yi riko da Qur'ani, sai ya ce da ahlul baiti su ma. Cewa da ahlul baiti, bai ce ba su kar a yi riko da su, yayin da ce kar a yi riko da su shi ma bai faɗa ba. Annabin ma bai faɗa haka nan ba. Don haka wancan hadisin da na kawo maka na khalifatai ne da kuma fassara malamai akai shine abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kuma yake ƙara fassara wancan hadisin da ka kawo, domin shine ya haɗe kalmar da ba ta buƙatar tawili. Kai kuma da kawo ijma'an tana buƙatar tawili. Saboda haka ka dage ka kawo magabacinka ko ka kawo wani hadisi, ko kuma yanzu mu ƙara ci gaba da su burbuɗo ma hujjoji dai akai. Bari mu ƙara kawo mata uku, ina ji hujja ce ta ƙara saka ba. Mun ka biyu, bari mu ka ta uku. Akramakallah, in ka koma can nan ne ma inda za ka ƙara shan wahala sama da tana. Haka ina baka shawara ka bar wannan magana da kake yi, ci gaba da karatu. In ka da dalili ka kawo, ka kasa kawo dalili ko guda ɗaya, kuma a dalilin da kawo ka faɗi fassarar da babu ita a ciki, ka kasa kawo gabacin zai karfafe ka akai. Bari in ƙara kawo maka na uku. Ga hadisi a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini, juz'i na 3, shafin takara 162, lambar hadisi 4715. حدثنا مكرم ابن أحمد القاضي مجاء إسنادي دي كو مtsallake zuwa ga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, da shi da babansa gabaki da amin. Qala dan Abbas ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam: an-nujumu amanun li ahli al-ard min al-gharq wa ahli من الغرق، يتي وأهل بيتي أمان لأمتي من الاختلاف، فإذا خالفتها قبيلة من العرب اختلفوا فصاروا حزب إبليس، لا حول ولا قوة إلا بالله. النبي عليه الصلاة والسلام عندك أتكون حديث yake cewa tarmamu na aminci ne ga mutanen da suke ƙasa na daga ainihin wato a al-ghariq, a dirmiyewa kenan. Su kuma Ahlul baiti aminci ne daga al'umma ta daga dukkan wani saɓani. Ma'ana duk wani abu da za ku saba cikin addini, wai wani me ya ce, wani me ya ce, Abubakar me ya ce, Umar me ya ce, rabu da su. In ka ji Ahlul Baiti sun ce, to su wa'annan su ne amintattu, yanzu annabi amanun li ummati, su ne amintattu, su ne amana min al-ikhtilaf, na daga dukkan wani saɓani. Fa idza khalafata qabilatun, duk wata kabila kuka ta saba annabi, kowa da ce ita daga cikin Larabawa, to ta saba ta zamanto rundunar Iblis kawai. Wannan in jiwa daga baki mai tsarki, bakin da la yantiqu anil hawa. Kuma wannan ma'anar Imamu ahli sunna wal jama'a, Imamu Ahmad dan Hanbali ma ya tabbatar da wannan ainihin wato ma'anar wannan hadisin, domin yana daga cikin haƙiƙa Imamu dan Hanbali, idan ya ji maganganun sahabbai sun zo, wannan ya ce, wannan ya ce, Imamu Ahmad ya ce yana zaɓar maganar da tafi kowace daidai, tafi kowace inganci da tsarkakewa, ta ce ita ce maganar Ali. Lokacin da aka ce Abubakar ya ce, Umar ya ce, Usman ya ce, waye ya ce, waye ya ce, he ji Ali ya ce kaza, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a ya ce he in bar ta kowa in ne in ɗauki ta Ali. Saboda mi? Ga hadisin annabi ya ji. Su ne masu bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Ahlul Bait suna cewa kaza, to ku tarwatsa kowane taro ne wannan. Mun kama hadisi na uku daga bakin ma'aikin Allah ya nuna cewa sun fi kowa, su ne amintattu. Duk wani saɓani in suka zo a tarwatsa kowa ya shi a su, duk wanda ya saba musu kuma rundunar Iblishi ne kowa ya shi. In zuwa in manzon Allah.
Mal Abu Rukayya, kana so ka mai da abun ya zan Jayayya wadda ba ta da amfani. In ya ce fakhuzu bihi, wannan bihi kowa san lamiri ne wanda yake lil mufradil muzakkari, wanda shine alkitab wanda aka gai gaba. Na haka ya ce fakhuzu bihi wastamsiku bihi, wannan yana komawa ga alqur'anin kawai, li'anna ad-damira la ya'udu ila mutaakhirin lafzan wa rutbatan, yana komawa bisa ga mutaqaddim kamar yadda aka sani. Ahaduhuma kitabullah, sai ce fakhuzu bihi, riko da shi, raji'in ila alquran duna ghairihi. Wannan ka sai kai ka koyi larabci, shi yasa nake ce maka larabci. In ya ce wa ahlu baiti, wannan ya kawo su badal ne na tarikun fikum saqalaini, wato ahaduhuma kitabullahi wa thiqlu thani shine ahlu baiti. To ahlu baiti menene za a yi musu? Sai ya gai, sai ce uzakkirukumullah fi ahli baiti, bai sa su ba cikin wancan na fakhuzu bihi wastamsiku bihi. Ka kiyaye da kyau, shi yasa nace maka a larabcan ma babu wannan ma'ana a cikin wannan hadisi. Haka ka fitar da ka'idar ta larabcin ajita. Kai kana zancen ataf, al'ataf an sani a cikin larabci la yaqtadi al-muwafaqatu bayna shay'ain, bal rubbama yaqtadi al-mughayara. Ataf so da yawa yana zawa a kan ataf da abubuwa guda biyu waɗanda yake hukuncin su ya sha bamban. Wannan abu ne sananne cikin larabci. Don haka larabci baya goya maka baya akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi riko da ahlul bait, bai ce ba, bar kawo shi, bai ce ba, bai ce babu bai ce haka nan ba. Abin da ya ce zahiri da yake fastamsiku bihi, wannan ɗaya kenan. Da haka na gaya maka shi larabcin ba a aiki da ma'anar shi ko da ga abin da khalifa yake nufi a cikin larabci, dole sai an fassara, an jimi annabi yake so a yi da wannan khalifa. Da haka wannan khalifofi guda biyu da gai can cikin wancan hadisi, nan ma su ne gai, amma sai gai kowane me za a yi da shi. Ka kiyaye da kyau, wannan shine karatu muhimmi wanda ya kamata ka sani, Malam Abu Ruqayya. Na biyu kuma bari cewa Ali Mulla bai ce ba, a'a Mulla ya ce, saboda Mulla ya ce fa khuzu bi kitabillahi, kamar yadda na gaya maka ya ce wastamsiku bi akhzan wa hukuman. An gane ko? Haka ya ce Ali Mulla, ku riko da littafin Allah shi kaɗai, a yi fidda hukunci cikin shi, a yi kaza. Da ya zo shi Ahlul Baiti shi ma abin da yake haƙƙin su shine a so su, a yi biyayya gare su. Kuma duk malami, kai ba wannan ba, duk malaman sunna waɗanda aka sani haka suke cewa. Shi yasa na ce maka in ka kawo malami ɗaya, in ka kawo 10, za ni kawo maka 10. Ka kiyaye da kyau. Nan menene ya itiratu take nufi a cikin larabci? Tunda kai ka matsa sai an fassara khalifa da larabci, to fassara itiratu da larabcin kuma, ka fassara Ahlul Bait kuma da larabcin, sa'annan nan ma za ka gane da suwa ma'aiki Allah yake nufi a nan. Imam Abu Ruqayya, in kamar yanzu kuma waɗansu hadisai za ka shiga na kawowa na Ahlul Baiti, to ni kuma zan shi komawa kenan nema in kawo maka hadisai masu zancen sunna, wannan kuma ka sake fita cikin mawdu'i kenan. Na haka wanga hadisi da ka kawo ɗaya, kai ma ga maka wani kambacin shi, shine hadisi ingantacce wanda ke cikin Muslim, wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin khutuba yana cewa amma ba'du fa inna asdaqal hadisi kitabullah, sai ce wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharrul umuri muhdathatiha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gai yana cewa bayan haka fa inna asdaqal hadisi, mafi gaskiyar zance shine kitabullah, littafin Allah, wa khairul hadi, mafi alkhairin shiryarwa wadda ya wajaba mai koyi da ita shine hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shiryarwa ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ka kawo wancan hadisi, ga wannan wanda ya fi shi inganci, wanda shi bai kiran maka wani mutum ba komi girman shi ko kuma komi darajar shi, a'a abin da ya kira ya kiran maka koyarwa ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake da ita ake riko kuma da ita ce wato da ake cewa jirgin tsira.
Saboda haka su ma Ahlul Baiti ba wani abu da suke riko da shi illa hadiyu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma shine suke ƙoƙarin su koyar da mutane. Saboda su Ahlul Baiti ba su da wani hadi, ba su da wata shiryarwa illa su koya maka abin da annabi ya zo da shi. To su ma inda suka yi malamansu wanda suka san wannan kin suna kama da sauran malamai, in su yi bayani sai a bi su. Wanda ba malamai ba kuma daga cikinsu wanda ba su san wannan abu ba, dole su ma su saurara su yi biya. Haka abun yake tahiya. Na haka babu wani ma'auni wanda ake riko da shi cikin addini bancin littafin Allah sai sunna annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowane malami bayani ne kai daga wayannan asalin guda biyu, babu wani wanda aka tsaye da shakhsiyar shi aka ce shi za ku bi ko kuma addinin da ya shi za ku aikata. A shi ma biya annabi ya kai, sai na Ali biya annabi ya kai, Jafar Sadiq biya annabi ya kai, kowane ne ma annabi yake biya. Inda ya yi dace shi kenan ya zan dole gare mu bi shi. Inda kuma fahimta aka samu gashin fahimta aka kawo abin da yake saɓanin yadda malamai na musulunci suka yi bayani, dole a kama na jamhuru a bar na mutum ko da yana daga cikin Ahlul Baiti. Wannan shine koyarwa ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma vocal babu magana in yi ko in akwai wani vocal wanda nake da wanda ya dace da amsar ka, dokoshin aikoshin wannan baka da uzurin ka ce baka saurare shi, dole ka saurara. Yanzu muna jiran ka fassara mana itratu da larabci yadda ka fassara khalifatu da larabci, dan ka shi in baka fassara yanzu ni zan fassara maka shi.
To akarmakallahu, duk dai bata canza zane ba bisa wannan jawabi naka guda uku da na saurara tun daga bokan na farko har na ƙarshe. Ƙarshe ka dawo kan cewa mu dawo kan itaratu, me ake nufi da su wannan ahlul baitin wannan? Sai in ce da kai wannan mun yi karatu akan ta mai tsayin gaske. In ka ce za a ƙara koma wannan sai a huce wannan guri. Da haka mu koma wannan ka'ida. Idan muka koma wannan ka'idar da ka kawo ta ɗazu, duk da kai kakata a baibai cewa abin da annabi ya faɗa shi za a fifita, sai in ce da kai mun yi karatu da kai, na kama hadisan da sun fisa 10 wanda annabi ya nuna cewa abin da ake nufi da Ahlul Baiti Ali, Fatima, Hassan da Husaini. Sai in ce da kai a nan mun riga mun fita wannan shafi, ya zama ƙauyenci. Duk wani malamin da zai zo ya ce itarati Ahlul Baiti, abin da ake nufi a nan za a sako wasu banda wannan guda hudun, sai in ce da kai ɗan ƙauye ne kowa shi ko kuma mai son zuciya. Mun yi wannan karatun mun biya ma shi a gaban duniya, kuma duniya ta riga ta shaida cewa baka ainihin wato an kama hujjojin da baka iya kore su ba. Dole aka tabbatar da cewa baka da gaskiya a lokacin da muka wannan karatu. Da haka kenan wannan ba sai ka tsara ba ta hankali lokaci ba, mun ka fassara annabi akan me yake nufi da Ahlul Baiti, itirati Ahlul Baiti a ayar inna ma yuridu Allah. So da haka wannan an riga an fice wannan guri tun da jimawa, mun fice wannan guri. Mu a gurin mu wannan mas'ala ta sai wanda suke yan ƙauye ko baki a shiga cikin ilimi yawa. Da haka ma'ana Ahlul Baiti mun riga mun gama da ita, mun yi karatu da kai kuma a cikin wannan gida. Da haka a ga hadisai nan guda uku mun ka ba wanda ka taba. Hadisai guda uku, dalilai guda uku, ba ɗaya daga cikin wanda ka taba. Kuma wanda ka bai iya tarwatsa hadisin mu ba, da mun ci ka malami ɗaya da ya ce hadisin da ka ya tarwatsa namu, ka kasa kawa. Hadisin da ka kawo kake magana a kansa, ban namu ne ya murje shi, dan namu mun kama gaba ga wata. Kai kuma naka ba kawo malami ɗaya da ya ce hadisin da ka faɗa yana iya ma'araba da namu, ba kawo ba. Saboda haka kenan muna jira, mun kama hadisi wajen guda uku yanzu muna buka ba shi har da aka kalla. Tofa tofa aka kalla, a'a ba mu fita daga mawdu'i ba. Kuma hadisin nan da ka kawo na ainihin wato annabi ya yi huɗu ba cewa ya kwaɗaitar da al'ummarsa a yi riko da sunnar shi, a da shirye shi kai. Amma wai kace da ƙarshe annabi bai ka Ahlul Bait ba, sai in ci arama ko bai san ma'anar sunna ba dai. Har akwai wata sunna da annabi zai nuna ya ce ku yi riko da wani, wannan ta wuce wannan. Annabi ya ɗaga baki ya ce na ba ma wani ka riƙe shi, kuma kamar shi ka ce ka je ka nemo wata sunna. Araba a yi tunani dai arama da Allah a dawo da hankali da kyau. Afwan afwan, malamai ne ku, malamanmu ne ku, kuna karantar da mu addini, kuma kuna karantar da mu sunna, kuma kuna ɗalibai wanda suke jin ku. Akwai bambanci. Shin me ma ta'arifin da malamai suka yi wa sunna? Malaman usulu, ma fa'alahu rasul, ma amara bihi rasul, ma aqarra bihi rasul.
Ba haka ba ne guda uku? Su uku ne ko? Ma fa'alahu rasul, ma amara bihi rasul. Wannan ta zato sunna ce mi? Sunna ya kiranta wannan? Sunna akwai takririya, ma fa'alahu rasul, ma amara bihi rasul, ma aqarra bihi rasul. Kowace ɗaya daga cikin su malamai sun ce sunna sunanta. To annabi ya tabbatar, yayi umarni, wannan ta umarni ce ba wannan. Ku yi riko da Ahlul Baiti ba sunna bace wannan? Akwai wata sunna ta wuce annabi ya ce ku yi kaza? Ka kawo wani hadisi ka ce wai hadisin ai annabi ya ce ai riko da sunna shi, amma bai ambaci Ahlul Baiti da haka wannan haba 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 akram kallah. Ayi tunani, akwai mabiya baya, akwai almajirai suke koyi da ku, mu muna koyi da ku akram kallah. Adiba maganar nan da aka faɗa ba ta mu'araba da maganar mu, maganar mu akan tabbas take. Wannan hadisi ne muka kawo wanda ke ƙara tabbatar da annabi ya bar Ahlul Baiti a matsayin waɗanda duk lokacin da wani abu ya rikice mu addini mu ruga gare su, duk wanda ya saka masa mai wurgi da shi. Wannan hadisi iya kan hanya, kuma hujja ce akan cewa a fifita Ahlul Baiti wajen karɓar addini sama da kowa, dan ga annabi ya ce duk lokacin da wani ya saba musu a ƙasa kowa ya shi shedan ne, iblis ne. Da haka annabi ya mai nuna wannan hadisi mu bi su. Hadisin da kawo bai ma'araba da hadisin mu kawo, bal yana muwafaka da shi dan ya tabbatar da abin da muka faɗa ke shine ma sunnar ta annabi. Dan in annabi ya ce ku yi riko da wani, sunnar ta kare, kana barin shi wallahi ba sunna zaka je ka nema ba, zaka je ka nema. Wannan ka'ida ka san ta kai ma karan kallawa. Ai haƙuri, mabiya suna ji.
Malam Abu Ruqayyah, lalle kana da mantuwa. Ni baka kawo min hadisi wanda ya wuce ɗaya ba akan ma'ana Ahlul Bait ya taƙaita akan mutum biyar. Ni ne na kawo ma hadisai, ɗimbin hadisai wanda suke nuna ma'ana Ahlul Bait ta shafi sauran mutane, matan annabi, diyan shi, saura dangin shi a ƙaribi, wanda ɗimbin hadisai yanzu ma kana so za a sake maimaito maka su wanda ba ka da mafita. In kana tuni har ke mun kai matan shi ba su ciki, in suna ciki in kawo maka inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaye bakin ƙofar kowace daga ciki sai ce assalamu alaikum Ahlul Bait, na kawo ma, kuma yanzu ma zan kawo maka shi, kuma hadisi ingantacce. Saboda haka can ma dama rigimar da kuka yi cewa kuka yi ba ku ce ba sauran mutane ba Ahlul Bait ba ne, a'a, abin da kuka ce wa'annan biyar su kaɗai ake nufi da wannan aya, su ne aka tsarkake aka tafiya musu dare su, amma kuma kun san akwai saura waɗanda su ma Ahlul Bait ne. Wannan muhadara tana nan, in kana so zan sako ta mutane su saurare ta, kar ka yi zaton babu ita. Sunna ba uku bace Malam Abu Ruqayya, nan ma ka samu matsala. Kuma sunna ba mutum ba ne sunna, ba Aliyu ba ne ya radiyallahu anhu, ba shi ba ne sunna, kuma ba aikin shi ba, ba shi ba ne sunna, ba Al-Hasan ba ne sunna, ba Husaini ba ce sunna. Su wannan malamai ne na Ahlul Bait waɗanda suke dibi daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata suna aikatawa, kuma suna yin ijtihadi bancin sun ga abin da Annabi. To a ijtihadin su nan ne suke kama da sauran malamai. So tari za su iya cewa abu kaza ga yadda yake, kuma sai a diba sai a gano a'a abin nan ga yadda yake. Don haka Malam Abu Ruqayya, karatu ya riga ya gabata cewa kuna tanaku, yanzu ne ma za ka tabbatar da mutane cewa ashe lalle tanakudi kuka yi bisa ga menene ma ma'ana Ahlul Bait. Ashe da gaske kuka yi kun kore kowa kenan cikin ma'anar Ahlul Bait banda waɗannan guda biyar kenan. Kaga kun fidda duk sauran mutane waɗanda shi annabi ya tabbatar da su suna daga cikin Ahlul Bait, wanda kamar da wancan karatun da muka yi ya riga ya gabata, da kuka gangatan ku sha kashi kuka matsu sai kuka zo kuka ce a'a dama ku ba ce kuka babu Ahlul Bait ba, wanda kuka ce dai wayannan guda biyar su ne aya ta zama akan su, amma sauran ba Ahlul Bait ne. Yanzu kuma cikin hadisin itirati za ka komowa ka ce kuma har yanzu ba Ahlul Bait sai wayannan guda biyar. To ai wannan babu malamin da ya tabbatar da wannan zance, kuma karatu ya riga ya gabata.
Cewa hadisin Anas kawai ya isa a san Ahlul Baiti ɗiyan annabi ne da matan shi da zuri'ar shi. Man sarrahu an yusalli alaina bil mikyal, wanda ke so in yayi salati gare mu an yaktala bil mikyal alfa, yayi kwamfata ko awo da ma'auni mafi cika, to ya ce in za ya salati gare mu Ahlul Baiti, Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa ala alihi wa azwajihi wa zurriyyatihi. Wannan bayanin annabi ne bisa ga ta'arifin Ahlul Bait. Saboda haka yanzu wannan littattafai da kake kawowa mun ɗauke su duka littattafai ne kana aiko abubuwan da baka san ma'anarsu ba. Wani lokaci ka tafi akan ma'anan, wani lokaci ka sake ta. Allahu akbar. Amma in kana so mu yi magana akan maganganun malamai su kaɗai, to kuma sai ka sake sa wata rana sai mu riƙa bujuro maka kuma da hadisan da me ake cewa maganganun na malamai da kuma littattafan. Muna fatan za ka gane. Amma yanzu kakka wahal da kanka da jefo cikardu, ka bige hankalin mutane, ka ɓoye musu wannan rututu da kashin da ka sha na hujja. Kar ka yi haka, ka tsaya musu mutane su saurara a hankali su Nura. Wannan Mala Abu Ruqayya, wannan takarda kawai hujja ce akan ka wadda ka rubutu. Saboda cikin al-Imam Tibi abin da yake cewa la'alla sirr fi hadhihi tawsiyati wa iqtirani al-itrati bil Qur'ani anna ijaba mahabbatihim, har zuwa ƙarshe yana magana soyayya da gare su a kansu, kuma ya ce soyayya wannan abin ya nuna wajabcin son su yayi zance ba biyar su ba. Kuma ya ce kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani cikin faɗa Allah da ke kullu as'alukum alayhi ajra illa al-mawaddatu fil qurba. Ga ta wannan takarda kai ka kawo ta, kuma ga abin da take karantar dawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shehu Mala Abbas, ka kasa kawo bayani wanda al'umma za ta ainihin wato gane da shi. Ina ga ya kamata mu dakata tunda ni hizbu hujjoji nake ɗaya daga cikin kasa korewa, ɗaya ka kasa korewa, bal ka itirafin ka yadda da hadisin ya tabbata. Annabi ya ce na bar halifofi guda biyu. Ina ku a duk mutumin da yake ko ba balarabe ne ko ba haushe ne, aka ce waye halifanka, waye halifan wane, kowa sun da ake nufi. To da haka malam kar ka ɓata mu lokaci, dare yayi, kawai a je a huta, mu je mu ɗauki wata mas'ala gobe sai a tattauna akai. Amma wannan ina ga da zan ka hadisi dubu ba za ka ika ko ɗaya ba. Amma kuma tambihi ko kuma in ce a wato bayani akan wannan bukarkin naka na ƙarshe, wacce ishara da kai da koriyar da koren biro cewa wannan kaɗai ya ishe hujja a kai da a'a, sai ce da kai ba hujja da kai da dan ka ji abin da shi kashe ba tsibiki da kawo tsayibin da kawo yake cewa la'alla malam kuma da la'alla ba za ka kawo hujja in Ashabul Kahfi. Haba akar makallawa da la'alla. Ai kaga ta magana in ishe sha nafsin malamin ho shine wai fassara wacce ma'anar ita ce alibai cikin wannan ma'ana tagwayu ne guda biyu annabi ya bari, Qur'ani da Ahlul Baiti, a matsayin ayi riko da su akwai addini a gurin su. Shine kuma daga baya bayan ya gama wancan fassara dan ya gaya maka an wuce aiki, sai ya zo kuma da la'alla. Malam kuma da la'alla zaka mana amfani ko wani bai san larabci aka ce mishi la'alla ko ba haushi ka ce kai la'alla kaza, ya san babu gaskiya ba gaskiya ba. Kiran Allah ai haƙuri, ko ba haushi a yau ko a riga kaje kana magana ka ce la'alla kaza ne, zai ce da kai kawai na da ƙyale ni na ga cewa la'alla. Malam ko balle a nan fage muƙabala kamu la'alla haka Allah la'alla ba ta amfani a filin muƙabala, tabbas ake kawa, yaƙini ake kawa. Da haka abin da zan faɗa a nan shi ne, a Mala Abbas, in akwai wasu hadisai da suke tabbatar da cewa annabi da ya ce ya bar mana Ƙur'ani da iyalan gidansa baya nufin cewa annabi bai bar mana da Ahlul Bait a matsayin mai riko da su ba. In akwai hadisi aka mu dai mun tabbatar hadisai guda uku, kuma wannan gaba da ka riƙe cewa hujja ce a kaina na talwatsa ta, to domin kai kanka abin da ka gani a rubuce kai ma karanta cewa ya la'alla.
Bayan me? Bayan ya yi fassara ta gaskiya ya gama, sai kuma ya zo ce la'alla, ko da Larabci ko da Hausa, duk wanda aka cewa la'alla a cikin magana babu tabbas ne. To da haka wannan fassarar da aka cewa ainihin soyayya ne, cewa la'alla ko ba tabbas. Da kai ma ka san la'alla abin da take nihi, musamman a wannan ɓangare. A wannan ɓangare duk da yake mun san a cikin Qur'ani tana zuwa da abin nan wani lokacin kamar wa ma waje ka la'alla sa'ata takunu qariban da ire-iren su. To amma a wannan gurin dai la'alla ta ainihin wato abin nan sai kowa riga ya sani, ta ainihin wato shakka ce bisa abin da ake faɗi, babu tabbas ne. Da haka la'alla ba ta aiki a gurin mu. Waccan ta Qur'anin da suke zawa a gurare daban-daban, wasu gurare haka kai nadiran, ba irin ta ce wannan ba. Yawa wannan shi ne da ka ba a aika hujja da kwanto. Ka je ka hadisi ingantacce tabbatacce kamar na muka guda uku, in ba ka da shi a je a kwanta. Na gama yan agaji sun turo agogo lokaci yayi. Sau da haka ina ga wa'annan dalilai kaɗai sun isa ga dukkan mai sauraro ya gano wa ya ka hujja, wa ya bai ka hujja ba, wa yake da magabaci, wa ya bai da magabaci, wa ya zo kawai dalilin molan kansa, wa ya ka hadisin da ya kasa ka malamin da ya fahimci fahimtarsa. Masu sauraro za su yanke hukunci a kai. Salamu alaikum.
Ba la'alla bai ce, la'alla sirru ya ce fi iqtiranihim, fi iqtiranil itrat ma al-Qur'ani, ba wai lalle la'alla sirru yake zace, zancen sirrin yake wanda ya sa aka haɗa su. Kuma ka barta da larabci, la'alla tana cikin Qur'ani ana faɗinta, amma ba ana nufi ba zato. Ka yi hankali ka koyi larabci mana Abu Ruqayya. Gatari ne ka kawo daga ƙarshe ka sare kanka, kana cewa ka kawo mana hujja, ni ban baka amsa, wannan ba ni ce ma komi. Zan sake maimaita ma abin da na faɗa ma lokacin da muka yi muhawara tun farko, cewa ga maganganu nan na yi, kai ma ga kanan kayi, sai ka bar mutane su saurara su ba da jawabi, na baka ko ban baka amsa ba, shikenan ne abin zancen. Kuma ba mutane nawa ba ko naka za su hukumce, a saki abun ya tai cikin duniya kowa ya jiya. Dama wanga mawdu'in abin da ya sa ka tsallako cikin shi, zaton ka kai kamar kana da ɗan waɗansu abubuwa da za ka kawowa. To alhamdulillah da yake shi ma ka ji ba wani laɓa a cikin shi, alhamdulillah kuma mutane sun jiya. Ni na tsaida ka bisa fassara hadisi da hadisi tukwa, kuma na baka sai in maganin malaman kake so kuma shi ma sa mata rana akan fassara wannan hadisi sai mu yi.
To assalamu alaikum akramakallahu. Abin da na faɗa haka ne, muna kaka magana ta shaku. La'alla sirru fi hadhihi tawsiya waqtirani zuwa ƙarshe. Haka ne mana, ai maganar da ya kawo ce da ya ce ma'anar da annabi yake nihi a riko da Qur'ani da Ahlul Baiti iya nuna cewa tagwayu ne guda biyu wanda annabi ya bar sa matsayin khalafayi ne ko ma sama. Ya bar sa matsayin khalafayi ne ma wanda za su maye bayansa. Kaga mala ya gama magana, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mana Qur'ani, ya bar Ahlul Baiti, ya ce su za su maye gurbin shi lokacin da bayanan su za a nema in za a yi addini. To da ya dawo ƙarshe kuma sai ce wala alla sirru fi hadhihi tawsiya, ma'ana waccan magana da ya gama da kai ta cewa waqti zani kaza kaza, ya ce wataƙil ko ta yiwu sirri abin da ke asirce cikin wannan tausiya da annabi da kuma ruɓanya ƙur'ani da ahlul baitin nan da yayi zai zamanto kaman ko tilasci ijabin mahabbar su da zuwa ƙarshe. Ta haka magana da tana akan hanya. Yawa la'alla ce ya kawo wanda za ta yi mu'araba da wancan maganar da ya yi ta baya, wanda ya tabbatar da cewa lalle annabi ya bar su ne a matsayin wanda za su zamanto su ne za su maye gurban shi lokacin da ya bar duniya. To shine kuma da yake so yi mu'araba da maganar sai kawo da la'alla, ya ce la'alla amma sirrin da yake tattare da waɗannan wasiyoyi wala ko ta yiwu ko wala Allah ya ce wala Allah, to da bai kala Allah bai ɗauki magana shi, tunda ya kawo wata magana bai kala Allah bai yayi yaƙini ga fassarar ta su ne abu Ahlul Baiti a matsayin wanda za su hau kujerar annabi. Nan kuma ta biyu sai kala Allah, to ban ma san me Allah.
Dan la'alla shakku ce ko a sani da aka ba mu buƙatar ta. Kuma na ji daɗin maganar ka da kai ta ƙarshe, lalle a bar wanda suke sauraro domin su yi hukunci bisa abin da muka kawo, za su ga waye ka hujjoji waye ka hujjoji ba ni zan ce bai nake da hujja ko kai zaka ce kake hujja. Haka muna fata Allah subhanahu wataala inda muka yi daidai ba mu lada, ni da kai gabaki ɗaya, kuskuren mu kuma Allah ya yafe mana. Sai mun haɗu kuma a zama na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
Ba wani watakil malam ka je ka nemi fassara la'alla ka koye ta ba, la'alla ba ko ina take nuna attarji ba, na ita la'alla ba ma shakka take kuda ba. Kana shi cikin Qur'ani wurare da yawa Allah na kawo ta kuma ta dullu ala tahqiq, ba shakka ba. Saboda haka Allah ya ce wattaqullaha, sai ce la'allakum tuflihun. Kwai ta la'alla tana nan wadda take zuwa da ma'ana haƙiƙa, mutane sun san ta ba sai cikin Qur'ani kawai ba. Saboda haka malamai sun ce a takaita, kai ma kayo ka turo ka ce ma assalam, to tunda ka zan kai ne farko wanda ya ce ma assalam, ni ma na ce ma assalam. Kuma shi kenan, ba zan sauraron tambayoyi ba saboda dare ya yi, kuma zan fita daga wannan group wanda ke son yi mini tambayoyi sai ya bi ni can inda nake ya yi tambayoyin shi. Kuma na ba da izini duk lokacin da malam ya shirya yana so mu sake ci gaba da wannan jawabi ko makamancin shi, to sai a aika mun goron gayyata, sai in zo in karɓa in saurari bayani. Daga ƙarshe magana da za ni yi, mutane sai ku saurara abinda na ce da wanda ya ce, daɗa nan ne kuma za ku gane ina ne gaskiya take, ina ne kuskure yake. Wallahu ta'ala a'lam. Shi yana cewa ya kada ni, ni bai dariya tun da aka fara ba, amma yanzu ya kamata in yi ta. Ni kuma ina cewa ku ku saurara jama'a, kowa ya hukunci da hankali shi. Shikenan, assalamu alaikum.